To, jarumar Kannywood Momee Gombe ta gina masallaci, shine wasu suke cewa kuɗin waye ya tashi ya dawo ne ne maimakon ayi fatan alkhairi. To shine dai abin da ya ce ku ce kenan, abin da ya sa wani Rahama Sa'idu kenan. Idan kuna jin ana Rahama Sa'idu, Rahama Sa'idu, to ita kenan. Shine ranta ya ɓaci, ta zo live take wannan maganganu. Momee Gombe ta yi commenting cewa ita tunda ta bar gidan mijinta, gidan tsohon mijinta da ta rabu da shi, tace tunda ta bari bata taɓa aikata zina ba, amma yanzu za a ce da kuɗin zina ta yi masallaci. Saboda haka ta bar duk masu mata mugun magana da ta bar su da Allah, waye ya tashi ya dawo haka nan. To shine dai gashi nan kuna jin daga bakin wannan waye sunanta, Rahama Sa'idu. To kun san ita ma an yi abubuwa maganganu da yawa akan ta a kwanakin baya. To shine dai haka nan, gashi nan dai bara ku ji daga bakin ta.
Ina ka san nawa nake, kun san nawa nake hawan waƙa, nawa nake promote song? Billahi allazi la ilaha illa huwa, rara raran da yaji nawa nake promote song, nawa nake karɓa, cewa yi ashe Rama kin fi mu ma karɓa kuɗin. Ga mutane na wanda nake promoting ma songs, halin hawan wakan banza nake yi aka gaya muku, kawai daɗi zai manta hawa. Duk waƙa da na hau, in dai ba wakan ɗan kudu ba ne, in dai arewa ne, kuma na riga na yi wannan rantsuwa, duk wakan ɗan arewa da kuka ga na hau, biya na akai akai. Nawa ka sani ina promoting songs? Amma kawai you will just decide, kawai ka zauna malami ka zo kana maganan banza akan mutum. Za ka isa ka shiga tsakanin mutumin da Allah ne? Ka isa? It's not good. I'm not here to explain myself, young lady. Magana ce ta kawo magana. Ina da other businesses ina da nake, amma da aka tashi cewa aka yi kawai ai ba a ma san me nake yi ba. Shikenan, mu ba mu da aiki, mu karuwai ne kawai. Shikenan. Kawai abin da aka ɗauka, ita mace ba za ta taɓa yin arziki da kawai guminta kawai, ita ba za ta iya business ta samu kuɗi ta zama mai kuɗi ba. Namiji kawai aka sani da wannan. Kobo shi namiji kawai aka sani da wannan. Ku daina irin wannan rayuwar, babu kyau. It's not fair. Baiwar Allah nan har da kuka aka ce min tayi. Yo, duk wanda ya samu kuɗi, Allah ya sa kashe mutum yake yana samun kuɗin. Ko me yake yana samun kuɗin, ya ɗauki kuɗi ya gina masallaci, ya yi tunanin zai iya gina masallaci. Ai ko ta ina kake samun kuɗin, akwai wani bawan Allah da ya kira ni jiya muna waya da shi. Ya ce, "Rama, ko ta ina kike samun kuɗin ki, Allah zai miki albarka saboda abin da kike yi." So in kana samun kuɗin ko ta ina ne, ai duk wanda yake yin abu, in ka san abin da kake mai kyau ne, fine. In ka san mara kyau ne, fine. Kana roƙon Allah ya yafe maka kuma ya shirya ka akan wannan abin da kake yi. To in dai kana irin wannan abin, Allah zai dubi wannan addu'an, kai ma baka so, to Allah zai yafe maka kuma zai shirya ka. I know, wallahi na sani daƙiƙa ne, ko me zaka faɗa ba za su fahimta. Gashi nan wani yana mun comment banza a nan. Ga wani nan bayani magana nake, amma ka ji daƙiƙi wai gindin gindin yana wawa. Ai kana da kanwa, kana da in kana da kan, in baka da kanwa kana da ya, in baka da ya kana da iya mace, in kuma baka da su duka akwai mace cikin dangin ku. Abinda kawai zan ce kenan, na barka da Allah. In dai kana da good intentions, kana samun kuɗi ko ta ina ne, in dai kana abun ƙwarai da shi, wallahi Allah zai dubi wannan abun ya yafe maka kuma ya saka shirya akan abin da kake yi. Amma wai malami ne ya fito yana magana akan wai wata ta gina masallaci da kuɗin kaza da kuɗin kaza. What's your business with that? Me matsalan ka da shi? As malamai, abin da muke tunani malamai su yi idan sun ga mutum yayi abin da bai dace ba, ka ce to wane yayi kaza, Allah ya biya shi, muna roƙon ko ta ina ya samu kuɗin, Allah ya ko dai menene, addu'a dai. Amma ya ka zo kana kafe kamera har kana magana, duk wanda ya magana ko kuma yayi wani magana akan abin, wai ka zo kana faɗan Allah ya tsine ma wane malami fa. Try that shit with me and see. Just try that nonsense. Ka ga me zai faru. Malami ka zo kana irin wayannan maganganu, ai bai dace ba. Ko me ta yi bai kamata ka yi wannan maganan ba. Abin da muke buƙata daga gare ku, in ma mutum yayi abin da bai dace ba, sai kai.